Barka da zuwa Fa'ida ta Kowa. Danna subscribe, wato rijista, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shirin. Mun gode. To, assalamu alaikum masu dakon mu a daidai wannan lokaci. Ga mu mun dawo domin za mu ɗora a inda muka tsaya a shirinmu na Ina Mafita. Don haka masu sauraron mu, sai ku biyo mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To,
Kamar yadda mai gabatarwa ta faɗa, shiga shirin da muke gayyatar 'yan mata ko zawarawa su yi shine su zo su faɗi nasu experience nasu. Me za a fassara experience da Hausa, Anty Lami?
Irin yadda suke tafiya da rayuwarsu.
Yanayin da suka tsinci kansu, yawa, yanayin da suka tsinci kansu a rayuwa, wanda har Anty Lami ta ba da shawarar za a iya ɓoye suna in ba a buƙata, dan dai 'yan uwa su ji kuma a yi sharhi dan inda matsaloli na rayuwar a ji su kuma a kauce. To, daga cikin inda muka kwana wancan karan, mun ba da wata gaɓa da muka ce shi gina gidan aure ba iya na iyaye ba ne, ba iya na ma'aurata ba ne, ba iya na 'ya'yansu ba ne, ba iya na malamai ba ne, ba iya na midiya ba ne. Gina aure har ya shafi al'ummar gari. Daga cikin mun faɗi cewar dabaru ne yadda za ka shiga rayuwar auren wasu, sai ka kai ma Allah ya shiga taka. Mun ce wali takun minkum ummatan, Allah ya ce lallai a samu al'umma a cikinku wanda za su yi umarni da kyakkyawa, su yi hani da mummuna. Muka yi la'akari da yanayin rayuwar da muke ciki, ta yadda yanzu idan kai ƙoƙarin shiga rayuwar wani da niyyar za ka kawo masa gyara, za ka iya zama ɗan sa ido ne kai, mutumin banza ne kai, wani mai sharri ne. To sai muka ce ai aikin Allah baya taɓa zama sharri, kuma aikin Allah ba a rasa ta yadda za a yi. Sai muka ce yadda mutum zai yi ya cika wannan shawara da muka bayar shine ka fara daga gida. Duk wanda kake da haƙƙi a aurensa, kada ka yadda kai da shi harkar ture, me ake cewa turin keken yara ne, kawai za ka tura shi kai gaba. Ko ya ka samu ƙofa, ko ya ka samu ƙofa, tuntuɓe shi, gina mutuntakarsa, fara daga kan 'ya'yanka. Lokaci ya ƙure yanzu da za mu dinga barin 'ya'yanmu wai sai dai ka ji wai ya saka ko zai ƙara aure, kuma kana jin bakka da wata mas'uliyya, kana ganin bakka da wani tambaya. Mun faɗa a addinancen musulunci ba, 'ya'ya aikin mahaifinsu ne. So da haka in ɗanka ya inganta, kai ka inganta rayuwarka. In ɗanka ya lalace, kai za ta shafa. Saboda haka dole ne zama da 'ya'yan ana tattaunawa cikin hikima. Lokaci ya wuce, kamar yadda muka faɗa a satin da ya gabata, da za ka yi musu barazana ko yi musu ƙarfa-ƙarfa ko iko ko ba da umarni. Lokaci ne da muke cikinsa na sai dai ka yi amfani da tunani da ƙwaƙwalwa, hikima da mau'izatul hasana. Sai dai ka yi amfani da ƙwaƙwalwa, sai ka yi amfani, sai ka juya 'ya'yanka a daɗin rai. Amma idan 'ya'yan sun zama kamar raƙuma, idan ka gwada musu ƙarfi za su fanɗare, za su ɓata, za su lalace, kuma wanda ya ɓadda raƙumi shi yake nemo shi. To amma idan ka yi hikima, tattauna da 'ya'yanka, samar da lokacin da ka yi haƙuri, ka low down yourself, ka ɗan dawo da kanka baya, ka dinga ganin ta yaya ne za ka taimaki wa'innan 'ya'yan naka, ta yaya ne za ka shiga rayuwarsu. Wataran samu lokaci je ka gidansu, wataran samu lokaci kira shi, wataran samu lokaci ba lallai kai kiransa zo mu tattauna ba, ƙirƙiri wani abin yadda muka faɗa, zo ka ce za ku yi tafiya, zo ka ce za ka kai ni ɗaurin aure, zo ka ce za ka kai ni ziyara. Kuna tafiya ka dinga tattauna da bashi nasihohi akan yadda zai zauna da iyalansa. Wataran sa ya turo 'ya'yansa, wataran je ka nemo 'ya'yan in kana da iko. Muka faɗa ba da komai ƙanƙantar abin da za ka yi. Sannan na biyu ko na ƙarshe da za mu tsaya a kansa shine ya zama tsakaninka da wa'innan 'ya'yan naka ko da yaushe sai addu'a. Kar ka ɗauka ɗanka, yanzu ni in ina nai aure, yaron da na haifa shine ɗana, shine mai haƙƙi a kaina, ba haka ba ne. Da shi da zuriyarsa suna da haƙƙi a kanka. Ai uban akwai Anty Lami, in mun samu lokaci za mu tattauna akan bambancin uba da mahaifi ko uwa da mahaifiya.
Mahaifi, in an ce mahaifi, is purely biological. Is purely biological. Ko rago ko dabba ko komai zai iya zama mahaifi. Saboda haka is purely biological. Dan ka ce dan ka zama mahaifi, ba kai wani abu na yabo ba, ba kai wani abu na burgewa ba. Allah subhanahu wata'ala shi yake ba da haihuwa. Duk sababin da kake ganin ana amfani da shi, ka yi aure, kun yi mu'amala aure da matar, baya nufin za ka samu ‘ya'ya. Allah ne yake ba da ‘ya'ya ga wanda ya so. Saboda haka su zama mahaifi ba abin burgewa ba ne. Abin burgewa yana cikin zama uba. Sai ka ji wane ya ce, ai wane babanmu ne, wane uban marayu ne. Ai ba biological fathers ba ne, ba mahaifinsu ba ne. Duk wanda kika da an ce ai wane babanmu ne, wane ubanmu ne, kinaya ce ta cewar ya hidimta wa rayuwarsu, ya kula da su. Shi yasa ake cewa uban marayu ba mahaifin marayu ba, uban mara uba. Wani ya ce mai uban ma ubansa ne. To saboda haka in ka zama mahaifi ba burgewa kai ba, ka zama uba shine burgewa. Ma'ana ka ɗauki nauye-nauyen ɗan. Kuma yadda na faɗa a farkon zance na Anti Lami, hujjar da muke kafa hujja ita cewar ɗan da ka haifa ba shi ne kaɗai ɗanka ba, har zuriyarsa ‘ya'yanka ne. Annabi Ibrahim da ya tashi ya zo ne wa ‘ya'yansa addu'a, bai yi wa ɗansa.
Saboda haka za mu dakata a nan, amma in Allah yarda za mu sake turo muku da ci gaban wannan tattaunawa da muke yi, Ina Mafita. Sai dai kar a manta danna subscribe, sannan kuma a sake danna ƙararrawa don duk lokacin da shirin sabon shiri ya fito zai iso gare ku. Mun gode.